Assalamu alaikum jama'a, wato yau muna tare da wani bawan Allah ne.
Wane ne Ɗan Musa Tech?
Eh, Dan Musa Tech, ni din ni ne nake amsa Dan Musa Tech, amma sunana na asali shine Ahmad Musa. Na saka Dan Musa Tech ne sakamakon wancan sunan akwai wanda ya fi mu shahara, ana kiran shi da Dan Musa Tech, wannan Ahmad Musa MON. Yanzu an ƙara masa OON ma. Allah ya ƙara lafiya.
Tambaya ta biyu. Surori nawa ne a cikin Kur'ani?
A cikin Ƙur'ani muna da surori guda 114.
To, tambaya ta uku. Hadiza 'yar Kannywood 'yar wane gari ce?
Eh, a Kannywood muna da Hadiza guda biyu, sai dai ban san actually wacce ake nufi ba. Akwai Hadiza Kabara, akwai Hadiza Gabon. Hadiza Kabara 'yar jihar Kano ce, ita kuma Hadiza Gabon 'yar asalin garin Gabon ce.
Yauwa, tambaya ta huɗu. Ya sunan shugaban ƙasar Najeriya mai ci?
Eh, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Tambaya ta biyar. A wace shekara aka zaɓe shi?
Eh, a shekarar da ta fita ne, 2023, 2023. A wannan shekarar ne aka yi wannan zaɓen kuma ya samu nasarar lashe zaɓen.
Tambaya ta shida. Kana ganin 'yan Najeriya za su ƙara zaɓar?
Za su ƙara zaɓen wani idan aka ba su taliya?
A'a, ina kyautata zaton 'yan Najeriya yanzu kunnen su ya jawo. Ba za su ƙara yin zaɓe don a ba su taliya, sabulu ko omo ba. Eh, za su mai da hankali ne su zaɓi Cancanta, waye ya cancanta ma shi za su zaɓa.
cancanta.
Yauwa, yaya sunan matar jikin ₦20?
Wannan matar ta jikin ₦20 sunanta Ladi Kwali.
A siyasar jihar Kano, da Ganduje da Kwankwaso, wa ya haska wani?
Eh, tsakanin Kwankwaso da Ganduje tsohuwar tafiya ce. Ganduje ya haska Kwankwaso, sannan Kwankwaso shi ma ya haska Ganduje. Kowa dai ya haska kowa. Za mu ce draw kenan za a ce ko B2, B, 1-1, yes.
1-1.
Menene fassarar Alif Lam Mim?
Eh, alif lamin a cikin Alkur'ani ma malamai suna cewa kurman baki ne, saboda la ya alamuhu illallah, zaka suna cewa ba wanda ya san fassarar su. Ubangiji bai ba da fassarar su ba sai har rana gobe shine al'umma za su san fassarar wannan su ma. Eh.
Yauwa, wane ne ya fara ƙirƙirar jirgi?
Jirgi dama an fara ƙirƙirar sa ne tun daga zamanin Annabi Nuhu, lokacin ruwan tufana da aka yi. To wannan jirgin da ya fara ƙirƙira har yake kiran ɗansa ya taho, ɗan ya je ya haye kumfa, tunaninsa wani tsauni ne. To na shine asalin jirgi da aka fara ƙirƙira a duniya ma gaba ɗaya. To za mu ce Annabi Nuhu shine asalin wanda ya fara ƙirƙirar jirgi.
To yanzu dai mun zo ƙarshen tambayar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum assalamu wa rahmatullah. Masu kallon bidiyoyinmu da sauraron mu, akwai kyauta mai gwaɓi-gwaɓi ga wanda ya gaya mana sunan wanda ya wannan tambayoyin, muryarsa da aka ji, wane ne kuma a ina yake.